To, maganar in an binne mamaci wannan ya danganta ga fahimtar mutane. Wanda ya fahimci ba sai an yi ba shi kenan. Wanda ya fahimci sai an yi ya ɗauki hadisin sai na Usman radiyallahu anhu da yake cewa damar hadisansa ba sai da su khulafa'ur rashidun, ma shi rawaito hadisin. Annabi alaihi suna cewa in an binne mutum ku yi masa addu'a, ku roƙa masa tasbiti fa innahu al'ana yus'alu, roƙa masa tabbata domin tambayarsa ake yanzu. Kafin ma a fita yana jin takun takalman mutane ake tada shi a masa tambayoyi. To akan zauna ɗan takaitaccen lokaci kamar yadda za a feɗe raƙumi, to sai a masa addu'a a nan a tafi. To wanda ya ce ba zai ba shi kenan, ba zai an tsana doke-doke ana zage-zage ana kaye ba, wannan ya isa. Sallah ita ma haka, idan aka idar da sallah kowa zai yi addu'a. Akwai azkaru na shari'a da ta ce a yi, kamar irin su ayatul kursi, da akwai astaghfirullah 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 allahumma anta salamu minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikrami, wannan duk akwai. Sannan da kuma tasbihi da ake 33 uku da kuma hailala da za a cika sa da ita, da kuma da abin da mutum yake sai zo roƙa sai ya roƙa, kaga ko ne shi ɗaya, wannan babu mai ja. Sai kuma ita jama'a wadda wannan zai yi ko ya ce a yi a yi, ita wannan ita ma suka to a nan ne ake da saɓani, waɗansu ce ba za a yi ba. An ce da sai na Umar ya addu'a sai ce so kuke ku kai ni kan surayya, wato in ji girman kai in ji ni ne jagoran ku sai baɗa ni Allah zai karɓa. To shi a irin tsantsenin sa haka yake. To sai ma Malik duk su tafi akan yin wannan ta jama'a ba. To sai Sheikh Usman ibn Fodi ta gama da labiramati a cikin littafinsa na Ihya'us Sunnati wa Ikhmadul Biɗa ya kawo cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inda musulmi suka haɗu mudda sun yi addu'a to Allah zai amsa. To sai aka yi kiyasi da cewa to babu wata haɗuwa ta musulmi da ta wuce ta sallah, in suka yi da sallah suka haɗu suka yi Allah zai karɓa. To da wannan masu yin ta suka dogara, da wayancan kuma marasa yin ta suka dogara cewa kowa sai shi kaɗai kurin. Amma a gurbin sallah in an idar wurin karɓar addu'a ne, guri na mustajaba in dai aka yi wannan shine. To maganar in musifa ta taso akan ce sai addu'a, to daman ita ɗin ce a irin wayannan in abubuwa suka taso. Domin idan bala'i ya taso, in kowa ya gane yana da kuskure, sannan aka gane babu wani gurin gudu ba gurin tsira sai gurin Allah, to sai a koma gare shi, sai a yi ta ambatansa ana kiransa, to sai ya yayi. To wannan ake. To yanzu kuma abubuwa ne suka shigo iri-iri daga wasu ƙasashe daban-daban da fahimta iri daban-daban da kuma abubuwa da mutane suke zuwa da shi. Kun san idan mutum ya je karanta likita, ko a ina ya karanta likita, bai isa ya zo Najeriya a kai shi asibiti ya kama mara lafiya masa tiyata ko ya ba shi magani ba. Sai an kai shi wani guri da za a narka shi, a yi masa zubin da zai iya zama likitan Najeriya ya hudda da mutanen Najeriya da rashin lafiyar Najeriya. Haka idan mutum ya je karanta law, ko first class isamu a law a jami'a, to ba za a yadda ya tafi kotu ya tsaya gaban alkali ya kare wani ba ko ya wani abu. Sai an kai shi law school sun rina shi, an saita shi, an koya masa yadda zai yi. To musulunci shine duk wanda ya je wata ƙasa ya koyo sai a bar shi ya shigo kawai. Yasa dole a rikici. Fahimtar can zai ɗauko ya kawo ta, ta wanda ya ɗauko ta can. Shi ko addinin musulunci baya yarda da fatawa ta abin nan ta tsomogar. A ɗauko ta wata ƙasa aka ba a yi. Kowace ƙasa iya ta ta aiki. To wannan shi ja mana matsaloli a yanzu. Wannan sallar da ake yin an idira ma wadda mutum zai yin shi kaɗai an daina yin ta. A zakarin da aka tabbatar annaba sai na an daina yadda ka san an tashi daga karta haka mutane suke tashi. Kuma kana so ka sai ka je Maka da Madina, za ga wannan masallatin su kowanne ana idar da sallah kowa zai tashi waje kura, kowannan ba a yi. To an shiga musifa kowa, an shiga musifa. To an daina irin wanda da ake jama'a in bala'in ya taso a yi ta yanzu lokacin da aka yaƙin duniya na ɗaya, ai dattawa sun gaya mana Ai zikiri aka dinga yi. Duk ƙasan nan an ba mutane sunan Allah da suke karantawa. A ce ko ina za ka, unguwa za ka, dawowa za ka yi gida, gona za ka, kasuwa za ka, makaranta za ka, duk inda za a. An ce ka daga ƙafarka ta dama ce ne kaza, in ka ɗaga ta ce ne kaza. Haka aka dinga yi. Sai gashi Hitler ba a san inda yake ba har yau. Aka yi maganin wannan abin ya wuce ga baki ɗaya. Da aka yi wannan aka gama, aka ce sarkin Kano Abdullahi Bayero, Allah ya ji kansa, ya sako wata malafa mai wata mai kyalle-kyalle shuɗiya, wadda mai martaba Ado Bayero, Allah ji kansa, yake sawa. An ce Abdullahi Bayero ne ya taɓa sata da la'asar iza ga Kano, mutanen Kano godiya, addu'ar da suka yi Allah ya maganta yaƙi na duniya gaba ɗaya, wanda an kashe sama da mutum miliyan 25, amma addu'a ta tsaye da yaƙin. To lokacin jama'a suna da yanzu ko ba ruwan kowa, kowa ba abin da ya shafe shi, kawai haka ake ta wanda ta shafa shi ta shafa. Kuma sai na Ali radiyallahu ya gaya mana laysal mubtala bi ahwaja ila du'a min al mu'afa allazi la ya'manu al bala'a. Wanda ya fada cikin musifa iya wuye ina bindin bindin bai fi buƙatar addu'a ba, bai buƙatar da fiye da wanda yake zaune lafiya akan gadansa bala'in bai same shi ba. In ba shi da tabbashin Jibrilu alaisa ya kawo wahayi cewa wani abu zai same shi ba, in ba a yi masa wannan ba, wancan bai fi shi buƙatar addu'a ba in akwai hankali. To yanzu abin da muka dosa kenan, mun yi dawa, wani abin ya taso ba ruwan kowa, ya ruwan kowa. In an tashi da sallah shi kenan. Ba rawace ne hada anin wannan abin abu sun yi zafi. Wani masallaci a nan a fage, idan da sallah zo ne kakkarfa ya miƙe ya ce la duk wanda ya ɗaba adda sai na buge shi. Wa daga kai ga ƙato ne, sai kowa ya zauna, sai da liman ya gama aka yi sallama aka shafa, sannan kuwa ce wala duk wanda ya sai na buge shi, muna cikin musifa, kowa kama hanya tafi. To kaga abu ya kai ga irin wannan. Wannan dole sai mun shiga nutsuwa sosai da sosai, mai ta istighfari idan ana ta ambatan Allah, Ubangiji sai ya yadda. Lola iza'uhum ba'asuna ne tadarru. In abin ya zo na bala sai a kaskan da kai a koma ga Allah. Amma walakin ƙasar qulubu, in zuciya ta bushe shikenan abu ya ɓaci. In ya so sai ya talala, sai ya janye abu, sai ce a kakan komai ya fita. Hatta iza farihu bima utu akaznahum bagatata. Sai an saki jiki sai mutane shiga sauri, to fushi ne zai sauka kuma. To Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu. Wannan shi ita ce amsar tambayar ka. Allah taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.